Assalamu alaikum. To, ‘yan uwana musulmi, kamar da nake cewa, shi ba ta yiwuwa kai da Allah ya halitta, ya ce ya baka komi da komi yadda za ka fahimce shi, ya gina ka, ya rayar da kai, ya baka duk abin da kake so a duniya yadda ka fahimce shi don saboda ka shiga aljanna, ka ce wai kai kuma baka sani ba. To gaskiya wannan wani abu ne daban. Ba magani in ba ka ba kanka magani ba. Ina so in gwada cewa in ka yadda ko baka yadda ba, amma ka nemi ilimi, ba shakka ba za ka yadda, ba za ka ce ba akwai wani saɓani ko ra'ayi. Allah shine shugaba, kana so ko baka so. Idan Allah ba shugabanka ne ba, amma ka san baka da iko akan komi a duniya, kai watakila koma 'ya'yanka baka ma da iko a kansu, kana da iko ne kurin a kanka. In ka ga dama ka je ka yi abin da zai cuce ka. To wannan shine kamata ku fahimta. Ba a sa ma wani laifi a cikin addinin Musulunci. Wanda zaka ba laifi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka yi abin da ya ce ka yi, wani abu ya same ka, wannan kuma abin Allah ne. Me Annabi Nuhu alaihi ya ce ma Allah? Inni maghdubun fantasar, inni maghdubun fantasar. Bayan shekara 950, abin da ya ce ma Allah kenan. Me Allah ce mashi? Ka gina kwale-kwale, ka ƙyale su. Shi bai tsere da shi ba. To mun ce in kana tsammani kai a wani ne, to Allah ce kai bawansa ne, ya halicce ka don saboda ka bauta masa. Babu abin da ya fi bauta ruku'u da sujada. Ruku'u da sujada. Shin kana yi ko ba ka yi? Kana yi yadda Allah ya ce ka yi ta koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ba ka yi? To kamar yadda kake ruku'u da sujada a cikin masallaci, to ka yi ruku'u da sujada a waje. Wannan ba su baku bayani. Kuma akwai aya, utlu ma uhiya ilayka minal kitabi wa aqimis salat inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala zikrullahi akbar. Ka je ka karanta duk wani tafsiri wanda kake so, me ake nihi. An ce ko a masallaci ne banda waje? Shine Allah zai ce ma Annabi Ibrahim alaihi salam, inni ja'iluka lin-nasi imaman. Qala wa min dhurriyyati? Yace qala la yanalu ahadi zalimi. Haka abin yake nufi? To in kai bawa ne ka yadda, to ya kamata ka san cewa tilas ka bi doka Allah. To amma wanda kuma ya bi dokar shi, kai kama kanka doka, to ka san yadda hanyar da ke kawo rashin bin dokar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ɗaya dai, kai son ranka. Menene son rai? Baka da ilimi. Duk wani mai sana'a yana bin dokokin wannan sana'ar da kuma yadda aka shimfiɗa ta. Kai ina sana'arka ta cewa kai bawan Allah ne, akwai dokoki, akwai umarni. To ba biyayyar son rai. Misali, malamai na cewa siyasa ra'ayi ce. Wannan son rai ne, don na san yanzu ka san cewa ba gaskiya a wannan maganar. Cibiyar son rai ita ce jahilci, kuma jahilci kuma shine makasudin komi da komi. To akwai girman kai, tunda sai ka ce, muna iya cewa ai Allah Subhanahu wa Ta'ala bai mai da Iblisa jahili ba, sai da yake yana da ilimi shine sai ya ce a'a, ai ya fi Allah ilimi, yana da dabara, ba zai yi sallah a masallaci ba akan Biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala ko kuma wani wanda Allah ya ce ya zama madaidaicinsa, shine Annabi Adamu alaihi salam. Sai biyayya ga malamai da mutane. To, ka yi masu biyayya sun maka sallah, amma sun waje sun ce wasu ba ruwansu da kai. Tana yiwuwa ka raba kenan Allah da manzo ko kuma kai? Ka ce akwai kauniya wanda ka san ba shakka itace itace ne, kuma kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ce yusqa bi ma'in wahidin wa nufaddilu ba'dahum ala ba'din fil ukuli. Duk gasu nan, zahi da sanyi, rana da dare, me kake da iko a kansu? Wa ya baka wannan ilimi? Ya ce ka bauta ma wani in ba shi ba? Wa ya baka doka in ba shi ba? Adi bin Hatim ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba ni bin malamai ko wani. Sai manzon Allah ya ce mashi, ba suna baka umarni ka bi ba? Wai musulun musulun ticket, ai musulun musulun ticket, ko bani Isra'ila musulmi ne, na ruwanka da shi? Ka zo ka ce abi a taura, bai bi ba? In bai bi a taura ba, kai za ka bi a taura ko ba za ka bi ba? Suna maka hani ka hannu? To wannan shine biyayya. Na uku, biyayya ga shaiɗan. Mu tuna da abin da shaiɗan ya ce a Suratul Ibrahima aya ta 22: kuma babu wani dalili a gare ni face dai na kira ka, illa an da autukum, na kirawo ku, sa'annan kun karɓa mini, fastajabtum li. Saboda haka kada ku zarge ni, fala talumuni, ku zargi rayukanku, lumu anfusakum. Ban zama mai amfaninku ba, ma ana bi musrikhikum, ku kuma ba ku zama masu amfani na ba, ma antum bi musrikhiyya. Inni kafartum bima ashraktumuni min qabl. Inni kafartum. Shi yasa in suka yi kuskure a masallaci, kai kada ka bi, ka gyara sallarka. Ba a kuskure a sallah a ƙyale. Manzon Allah ya yi kusa huɗu ne nake tsammani, an ƙyale shi har ma ya fita masallaci aka ce ka yi kuskure, ya dawo ya gyara. To a waje fa? Shi ne nake so ku fahimta. Fahimta ake so tukuna a yi, sai an ba da hujja an yadda ake kafirta mutum. Kafirta sai an baka hujja ka ce ba haka ne ba, ka yadda kuma ka kasa kawo wata, to ka kafirta a wannan lokaci. Amma duk wannan abu kana cikin ni'imar Allah subhanahu wata'ala zai gafarta maka. Shin sai kun mutu za ku gyaru? Kuna cikin kabari ku ce ku dawo? To kuma biya ga shaidan. Shaidan ilimi ke gare shi. Biyayya ga hukuma. A nan ba ana nufin constitution ba kamar yadda ake bayyanawa. Constitution ma'amala ne. Duk wanda ya bi hukuncin da ba sunna ba, to ba shakka ya shiga uku. Kada mu manta da yadda muke sallah ba a kan sunna ba. Shi ba wani mai ƙaryata Allah. Yanzu kamar ni sana'a, wa ke ƙaryata abin da ya karanta a cikin littafi? Wato ba a ƙaryata Allah akan tauhidi. Kowa da kowa yana bi, siru fil ardi. Ko ba haka ne ba? Ka ci abinci, ka yi bacci. Ko ba haka ne ba? To amma me ake magana? Ana magana ne akan bin dokokin Allah, akan koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine ba ku fahimta ba. Ba mai ƙaryata Allah akan tauhidi. Kulu washrabu. Ko ba haka ne ba? Gashi yanzu ana azumi, ya tilasta ku, ya ba ku kunya cewa inni qadirun ala An nusawwiya banana. Bala qadirina ala an nusawwiya banana. Ku diba ku ga wannan abu, sai likita zai san wannan abu. Ku ji yadda hannuwa suke, yadda lumbricals da sauransu, ƙashi da nerve da komi da komi da nama, ku ji yadda ake motsi da hannu. Sai na biyar, biyayya ga duniya da mata, dinari da dirham. Ya kuke zaɓen shugabanni? Ba akan haka ne ba? Shi biyayya ga mata abu ne wanda yake ya kamata a ba da cikakken bayani. Mata shugabanninmu ne, tilas ka bi matarka, kana so ko baka so, tilas ne. Mata ba ƙaramin fage suke a rayuwarmu ba. Baka rayuwa in baka da mace. To amma sai aka kawo wani kuma abu wanda aka kawo aka ce mata wai ba su shugabanci. Ba su shugabanci, ka karanta Suratul Naml sosai ka fahimce ta? Ba mu fahimce ta ba. Ta ce ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadu. Kuma ba musulmai ne ba. Ba musulmai ne ba fa ake ba mu labarinsu. Suna bauta ma rana ne, mushrikai ne. To za ka ɗauki mushriki ka ce shugabanka ne? Ko ko ya za ka yi? An ce fa musulmai musulmai ne. Ga Muslim Muslim ticket na duk shugabannin abin da 57 musulmai ne, amma me suke muku? Sai ku ce wai kuma ku koma ga mace? Gashi abin nan zahiri na gaskiya, shugabanninku ba musulmai ne ba, ba su yin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana, ba su limanci, sai ku ce wannan abu wai ku je kuna dangana wai mace ba ta shugabanci, ina ruwanku da ita? To, ‘yan uwana musulmi, sai mu san abin da muke ciki. Uluhiyya muna bin Allah, amma babu bin Allah akan shi Rabb ne, wato mun karya alkawari. Mu san cewa duk abin da al'umma ko jama'a ta zartar da shi, to wannan abun amsashe ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah ya ce mana, don saboda akwai sauƙi, lokaci zai zo, amma ba abin da yake ba shine cibiyar addinin musulunci. Ba abin da za ka yi ka canza na sallah, ba abin da za ka yi, ba ka cewa ka canza yadda ake shugabanci, yadda ake zaɓen shugabanni, ba ta yiwuwa ka ce haka. To mu san abin da yake za mu iya canzawa mu zauna lafiya, da abin da ba za mu iya canzawa mu zauna lafiya ba. Amma kada mu manta da cewa alheri daga wajen Allah yake, sharri kuma daga wajenmu ne, ba ruwan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana wannan a cikin Suratul Zumar aya ta 7. Idan kun kafirta, to Allah wadatacce ne daga barinku, kuma ba shi yarda da kafirci ga bayansa. Kuma idan kun gode, zai yarda da ita godiyar a gare ku. Kuma wani mai rai bai ɗaukar nauyi, baya ɗaukar nauyin wani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani a lokacin ciwon ajalinsa inda ya ce, Allah da muminai sun ƙi yarda sai dai Abubakar. Allahu akbar. Bayan Abubakar ya yi sallah ya gama, ya ce Allah da muminai, ku ji hawa yadda Allah ya ce Allah fa da muminai, ku ji yadda ya haɗa mu da Allah. Wato kaga kenan mun zama a wajen sallah ga ɗaya muke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah da muminai sun ƙi yarda har abada. Mumini ba zai yarda ba jahili wanda bai mashi sallah a masallaci shugaban shi ya zama shugabansa.
Allah da mu'minai sun ƙi yarda sai dai Abubakar tilas. Kuma ni Muhammadu na yi farin ciki. Muhammadu ya farin ciki don saboda an bi shi. Sun gwada cewa Umar ba kowa ne ba, banda wato shi yadda Umar yake a wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amma manzon Allah ya ce bai san Umar ba, Abubakar kurin ya sani. Ya ce Allah da muminai sun ƙi yarda sai dai Abubakar. Kuma ni Muhammadu na yi farin ciki. Wannan shaidar ba ta tsaya ga sahabbai kurun ba, a'a, har da kai da ni. Abin lura a wannan hadisi shine kunnen doki, inda manzon Allah ya ce Allah da muminai ba tare da ambatar sunansa ba. Wa in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. To Allah ba manzon Allah, Allah ce wa in shakartum. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi farin ciki kuma ya yadda. To shine shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. Boko Haram. To a ƙarshe sai ya ce Muhammadu ya yi farin ciki. Lalle ne a riƙa duba kalmomi da basira a cikin addinin Musulunci don a fahimta, a ce a tabbata cewa babu ruɗu. Assalamu alaikum.